Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Zainab Mai Agogo ke tare da ku a cikin wannan ƙayataccen labari namu mai suna Rayuwar Banuja. Da fatan za ku gyara zama domin jin yadda ci gaban labarin namu na yau zai kasance. Misalin ƙarfe 2 na rana, Mahasin da Shaima suka ɗauki la'anannen wanka suka fita. Mahaifiyarsu na kallo, a ganinta shaƙuwa ce da al'adar Turawa. Suna fita, Jadwal ya fita sallah. Ashina ta fito yin alwala, karab suka yi karo da Hujaira. Nan da nan zuciyar Ashina ta harba, saboda tsabar tsoro da yi mata dirar mikiya. Zufa take to mata tun daga tsakiyar kanta har kafafunta. Hujaira ta gyara tsayuwa, ta karewa Ashina kallo sosai, sannan ta ce, "Kin gama baɗalar kin dawo ki haifa min shege? To wallahi ba a gidan nan ba." Hannu Ashina ta kai ta rufe bakinta da ke son wanzar da kuka. "'Yar iska kawai, gadon hau," cewar Hujaira. Bata karasa faɗa ba Jadwal ya shigo. Da sauri ya rugo gurin Ashina ya watsa wa Hujaira wani irin kallo. Idansa sun kaɗa sun yi jajir, ya ce, "Ki jira lokaci." Sannan ya ja Ashina suka yi gurinsu. Gabanta ta ji yayi wani mugun faɗuwa, domin aljani Bahun ma cewa yayi ta jira lokaci. To wani irin lokaci ne? Zuciyarta ta tambaya. Tana nan tsaye tana tunanin amsar da za ta ba wa zuciyarta. Su Mahasin suka shigo. Nan suka rungume ta, ta ɗan yi yaƙe da cewa, "You are highly welcome." Suka yi ciki gaba ɗaya. Su Jadwal kuma suna shiga, Ashina ta fara kuka mai cin zuciyar Jadwal. Da yake ya san fassarar kukan, sai da ta ɗan yi mai isarta sannan ya ce, "Ashna." Ta ɗago ta ce, "Yaya, me yasa ta yi min ƙazafin ciki wanda idan wasu ba su yadda ba, wasu ba za su ƙi yadda ba? Wai me na yi mata ne?" Bai damu da share hawayen da suka kwaranyo masa ba ya ce, "Babu wanda zai ji kuma babu wanda zai yi amanna ko da ya ji." "Ba gaskiya ba ne yaya," ta katse shi. A gaban su Mariya ta faɗa, "Ina ganin su ta wutsiyar ido na suna tafa hannu suna riƙe baki. Haka almajirai duk sun ji sun zaro ido. Yaya Jadwal, ai ko a gaban mutum biyu aka yi maganar to sai ta fita, balle a gaban kunnuwa da yawa. Ki yi haƙuri Ashna, Allah ya fita." Haka suka zauna suna kuka daga dawarsu. Bayan sati 2 abubuwa da dama sun faru. Ashna kullum cikin azabar Hujairar take. Babu dare babu rana. Hallau mutanen gidan kowa ya yi amanna ciki ne da Ashna, har da Mairo da ta fara tantama domin wani katon hijabi take sakawa idan za ta fito aiki. Haka lokaci ke ja, daidai da rana ɗaya ba su taɓa ganin 'ya'yan Hujaira ba. Amma duk Laraba da Litinin yana jin kukan Mahasin akan a nemo masa ita. Sannan Ashna suna yawan hannun riga da yaran Hujaira. Da ta ƙare aiki sai su fito, ko kuma tana kicin tana bauta za su shigo. Shi Jadwal da an yi sallar asuba yake fita neman halak ɗinsa. Baya dawowa sai sallar isha. Shi ma bai haɗu da su. Junaid ya yi tafiya zuwa China wurin harkar kasuwancinsa. Yau da yamma likis Ashna ta yi aiki ta gaji. Ga yunwa na ɗibarta har wani jirjir take gani domin bashin Allah take biya wanda ta ɗauka a watan Ramadan. Hujjara ta shigo kicin ɗin. Da sauri ta tsuguna za ta gaishe ta, amma ta daka mata tsawa da cewa, "Ina ruwan Lipton ɗin da nace ki haɗa wa Mahasin?" Hannu biyu ta sa ta rufe baki, muryar ta na bala'in rawa ta ce, "Wallahi mantawa na yi." Wuyanta ta jawo ta ɗora a kan gas, sannan ta jawo mata kunne. Ɗab Ashina ta ɗauke, ta kasa yin kukan saboda irin girman azabar da take ji. Hujjara na huci ta ce, "Gobe idan na ce ki ɗora masa ruwa ki ce kin mance." Ta fita ta bar Ashina a nan wurin, duniya na juya mata sama da ƙasa. Bayan ta fita da wasu mintuna Ashina ta jawo jiki ta fito don ba za ta iya tsayuwa ba, haka hannayenta ba sa iya rarrafe. Ta shiga lungu ta kwanta, a can ne Allah ya mata arzikin kuka, domin gaskiya kuka na ɗaya daga cikin manyan ni'imomi. Tana yi Jadwal ya shigo, ko da ya ɗago Ashina hannuwanta sun yi ɓaro-ɓaron zafi, sun cika har walƙiya suke yi kamar ka ɗora hannu su fashe. Hawaye ya ji sun wanke masa fuska, duniya ta ɗauke masa ɗib, sai kallon hannuwan Ashina yake yi. Cinikin ₦100 ya yi a safiyar yau, kuma tun a waje ya siyo musu gari da siga da omo da maganin sauro. Ya ɗora hannu a ka, maganganun Ashna suka dinga yi masa yawo lokacin da za su shigo. Lokacin da take cewa, "Wallahi zuciyata bugawa take yaya, ni dai ji nake kamar mu koma wani gurin daban." Zambar ya miƙe ya ɗora hannu a ka, ya ɗaga wuya sama ido buɗe, amma sun yi mugun ja kamar ba a taɓa halittar fari ko baƙi a cikinsu ba. Can ya dubi zubin adashin da yake yi ₦10 kullum, zubi 13 ya yi.
To kwata-kwata kuɗin ₦230 ya zuba. Haka ya juya yana wani hake ya ɗaura Ashna kafaɗa. Zai fita kenan Mahasin ya shigo da mota. Kafin Jadwal ya ƙaraso wurin gate, Mahasin ya fice daga wurin parking ɗin. Abin da ya hana haɗuwarsu kenan. Tafiya Jadwal ke yi da sauri-sauri, babu jimawa ya bayyana gaban Tauhid Pharmacy. A gigice ke musu bayanin hannuwan Ashina. Wani siririn saurayi baƙi ne ya taso cikin nutsuwa, ya kama hannuwan ya duba ya ce, "Wayyo Allah, me ya je mata ciwo haka? Ruwan zafi ne ko?" A ɗan ƙagare Jadwal ya ce, "Shin kai za ka yi aikin?" "Eh, ni ne, amma gaskiya ba aikinmu ba ne, ku je asibiti." Cikin ruɗu da tashin hankali ya ce leɓensa na ƙasa ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Idansa suka yi aman ruwa. Cikin wani irin yanayi ya nuna musu ba shi da kuɗi, su taimake shi domin Allah su yi mata aikin nan. Wani saurayi da ke gefe a tsaye ya zo siyan magani, ya zaro 2,000 ya ba wa Jadwal domin ya ba shi tausayi sosai. Ko godiya Jadwal bai tsaya yi masa ba, ya tari Napep ya shiga. Su kuma matasan da ke tsaye suka dinga jajanta yadda talaka ke girmama kuɗi da mutunta wanda ya taimake shi. Sannan wani abin burgewa shine duk wanda ya zaman talauci baya manta wanda ya taimake shi, komai kankantar alkhairin. Suna isa asibiti aka amshi Ashina, a gaggauce aka yi mata dressing tare da rubuta mata magunguna. Ita kuma ta zauna a ɗakin hutu tana duba hannayenta da aka ɗaure da farin bandeji. Jadwal bai jima ba sai gashi ya dawo har da 'yar madara a hannunsa. Dab da ita ya dawo ya zauna ya ce, "Sannu Ashina." Ta ce, "Yauwa yayana." Ya buɗe mata madarar ya ɗaura a bakinta. Ta yi basmala tare da addu'ar buɗe baki ta sha. Bayan ta shanye ya dube ta idonsa cike da ƙwalla da takaici ya ce, "Ashna, waye miki haka? Na rantse sai na rama miki kuma da wuta kamar yadda aka ɗanɗana miki azaba da ita. A yau zan rama miki ba sai gobe ba, kawai ki faɗa min wane ne, wane ne shi Ashna?" Ya ƙarashe maganar tasa cikin kuka. Ganin yanayin fushi ya sa ta murmushin ƙarfin hali ta ce, "Ai ba mai azabtar da ni da wuta sai Allah, ni na ƙone da kaina bisa tsautsayi." Iskar bakinsa ya huro tare da cewa, "Kin tabbatar?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Ok, shikenan. Dan har na siyo fetur zan tsiyaya a jikin Hujera in kista mata ashana ta mutu, kowa ma ya huta." Dan zare ido ta ce, "Allah ya tsare kai sanadin fitar ran wani kuma da wuta." Bai ce uffan ba saka tashi zuwa gida. Bayan doctor ya gama yi musu bayanin bayan kwana 2 su dawo a wanke hannun. Tafi suke babu hirar komai, kowa na tunanin rayuwa, musamman Ashna da ta gode wa Allah da ya kulla mata dabarar cewa yayanta ita ce ta ƙone da kanta, da Allah ne kaɗai ya san irin fitinar da za ta kai. Dalili kuwa in ka san farkon fitina ai baka san ƙarshen ta ba. Bayan sun isa gida sun zauna, ya buɗe magani ya bata, ya kunna maganin sauro, nan ya jiƙa musu gari suka sha suka yi kwanciyar sabon su. Mai sauraro, bari mu waiwaya gefen Banuja domin mu ji halin da take ciki. Bayan Gimbiya ta sa an ɗauke ta daga masarautar Nurar Absar, bayan gari aka kai ta. A cewar mai martaba, Allah ya sa kura ta cinye ta, domin ba ta son wata alaƙa ta ƙara haɗa ta da tilan ɗanta, jinin sarauta gaba da baya. Dan ta ji yana faɗan akwai al'amari mai girma da zai faru da shi a tsatson mahaukaciya. Abin da ba za ta taɓa lamunta ba kenan. To bayan an kai Banuja bayan gari sun yi tafiyar su, sai ta haɗu da Yarima Nur. Yarima Nur aljani ne amma kuma musulmi. Shi ma kamar yadda Yarima Ubaid ya ji haka ya ji lokacin da ya ga Banuja. Masarautar su Yarima Nur masarauta ce da aka gina a tsakiyar ruwa. Aljanun haske da wuta suke gadin masarautar. Tun shigar su Banuja ta tsure duk da cewa tana cikin taɓin hankali, musamman da ta ga halittun da bata saba gani ba. Wasu dai rabin jikinsu baƙi, rabi kuma fari. Wasu kuma suna tafiya amma baka ganin ƙasansu. Wasu rabi mutum ne rabi kuma aljani. Hallau kowanne ɗauke da zabga-zabgan takobi. Da suka ci gaba da shiga gidan, hankalin Banuja tashi yayi sosai saboda wasu irin turka-turkan aljanu da ke bakin ƙofar Yarima Nur masu matuƙar muni da ban tsoro. Girman su sai dai a kwatanta da mutanen farko, maza ne ko mata ba za ka iya ganewa ba. Ganin Banuja ta firgice sai kama kama take yi tana riƙe jikin Yarima, nan ya ce su dawo siffofin bil'adama. Babu musu suka rikide zuwa mutane masu matuƙar kyau da ɗaukar hankali. A nan masarautar ya kai ta wani ƙayataccen ɗaki tana rayuwa. Bayan wata ɗaya, Ashna hannuwa sun warke sumul kamar ma bata ƙone ba. Yau Asabar da sanyin safiya Jadwal bala'i yake ji, bai fita ba sai da ya sa Ashna gaba zuwa makaranta. Hujera bata ja ba don ta lura da take-taken Jadwal a kwanakin nan. Gashi yaranta ba su iya faɗa ba. Junaid baya gari balle ya tsawatar masa, sai da ya tabbatar Ashna ta shiga aji sannan ya wuce wurin neman halak ɗinsa.
Lokaci ya ja, misalin ƙarfe 4 an ƙare ɗaukar darasi. Ashna na tsaye ita da wata 'yar ajinsu Inayat, tana rage mata zangon kaɗaici kafin yayanta Jadwal ya zo. Sun shagala sosai, kukan tsayuwar mota ya dawo da su daga duniyar hira. Kau da kai Ashna ta yi bayan ta yi wa motar kallo ɗaya. Inayat kuwa ta ƙurawa motar ido domin ganin wanda zai fito. Ba nutsuwa ya fito daga mota rungume da hannuwa cikin wani salo mai jan hankali, ya lamshe ido, ya ja numfashi cikin murya mai sanyi ya ce, "Fatini." Inayat kuwa abin burge ta yayi, wanda ta ɗauka babu irin mazajen a Najeriya, ashe akwai su. Hallau ta yi imani ba ajinta ba ne sai dai Ashna, kuma Fatini ya ce ba Ashna ba. Inayat na wannan banzar tunanin Ashna ta ja hannunta saka tafi, shi kuma yana tsaye yana kallon ta har yanzu, idanunsa suka cicciko da ƙwalla. Bai zaci ranar yau za ta zo masa ba. Cikin zuciyarsa yana cewa, ina ma a ce na kasance da ke duk bugun numfashina. Wayyo Fatini, Allah ya wadata ki da abin da mata da yawa ke nema sun rasa, ke kam kin samu, baki da bambanci a zahiri da yadda kike zuwar min a bacci na. Hakika mata irin ku kaɗan ne, na rantse sai na rubuta littafi akan fuskar ki mai suna Fatini. Na yi masa inkiya da kyauta daga Allah. Bai yi aune ba ya ji hawaye sun gangaro masa, ya buɗe ido da zummar sharewa, amma sai me, Ashna ta ja Inayat sun yanki titi. Cikin ƙaraji ya ce, "Fatini, Fatini." Ya duba gabas da yamma, kudu da arewa, amma bai ganta ba. Ya durƙusa a ƙasa yana wani irin kuka. Har magariba ta doso yana gurin. Bayan ya gaji ya ɗauki mota da gudu sai gida. Yau ma kamar kullum da gudu ya shiga falon su, wanda ita kuma Ashna lokacin tana kicin. Hujjar da ke tsaye a gigice ta ji jiri na ɗibar ta, da ƙyar ta lalubi bango ta jingina. Ya rungume ta a cikin kuka yake cewa, "Mama, don Allah ki bawa Fatini haƙuri ta daina tsere min, saboda bana gajiya da kallonta a zahiri ko kuma cikin barci. Wallahi mama tana da kyau sosai, tana saka dogon hijabi, komai na ta burge ni yake yi. Ni dan Allah mama, idan baki nemo min Fatini ba, zan rataye kaina na daina wahala." Bakinsa ta toshe tana kallon yadda hawaye ke tsiyayar masa kamar wanda ya rasa gata a duniya. Shiru ne ya ratsa su mai ban tausayi, don ita gaba ɗaya ta rasa abin yi. Ya jawo hannuwanta ya ɗora a zuciyarsa ya ce, "Wallahi ban san wani irin so nake mata ba. Mama, ban sani ba, ban san me yasa nake son Fatini ba. Ina matuƙar son ta fiye da komai a rayuwata." Tausayin ɗanta ne ta ji ya fusge ta, babu shiri ita ma ta ji hawaye sun goce mata. Tsoro ya dira a zuciyarta yadda lokaci ɗaya Mahasin ya barkice saboda ya mace. Abinda tana iya ɗaura masa mata 100 idan yana da buƙata, amma mace ƙwaya ɗaya jal ta zo ta tada mata hankalin yaro sai ka ce wani taɓaɓɓe, wai wace ce ita? Mahasin ya ɗauka shi mahaifiyarsa ke tambaya, cikin muryar kuka ya ce, "Mai kyau ce mama, ta ƙi bani dama mai magana." Shiru Hujera ta yi na ɗan lokaci, sannan ya katse ta da cewa, "Don Allah mama ki agaza min, ki wani abu, idan na rasa ta zan iya mutuwa." Jikinta ta ƙara rungume shi gam, murya na rawar kuka ta ce, "Ka daina faɗin haka Mahasin, kana tada min hankali. Zafin rashin Fatini ya yi kama da mutuwa, sai ta ɓullo min sai ta tsere min." Zaunar da shi ta yi, hannunta sai rawa yake yi, da ƙyar ta yi dialing nambar Alima. Ringing biyu Alima ta ɗauka, cikin sanyayyar murya Hujera ta ce, "Yanzu yanzu ina son ganin ki." Ta katse wayar ba tare da jiran mai Alima za ta ce ba. Bayan minti 10 Alima ta bayyana gidan Junaid. Hallau da za ta shigo ta haɗu da Sashina ta yi alwala a famfon waje. Ko gaisawa ba su yi ba, Hujera ta rungume ta tana faɗin, "Ki taimake ni, ɗana ya haukace saboda so. Alima, faɗin garin Kebbi a sa a binciko ta, ko wace ce a kawo min ita, shine kaɗai kwanciyar hankalina." Nan nauyin ajiyar zuciya Alima ta ajiye sannan ta ce, "Ta yaya za a gane wace ce yarinyar da shi kaɗai ke ganinta?" Da ƙarfi ya ce, "Zan iya zana surarta da fuskarta Momi Halima." Tare Halima da Hujaira suka kalle shi, yayi narai-narai da idanuwa ya ce, "Allah zan iya zana ta." Cikin kuka Hujaira ta ce, "Kin gani ko Halima, Mahasin ya haukace, ya zan yi da rayuwata? Wallahi je nake tamkar na yi hauka." Wani bala'a'en daɗi ne ya yi wa Halima dirar mikiya, domin a iya zamanta da Hujaira ba taɓa ganin ta cikin wannan yanayin ba. Amma a fili ta sa kuka ta ce, "Na gani, yanzu mu je gurin Malam ɗan Batta, ko tantama babu na san za a dace." Bata tsaya ɗaukar komai ba ta ce, "Mu je Halima." Haka suka fita, suna kaiwa bakin gate Shaima na shigowa da mota cikin wasu matsatsin kaya. Ta gaji da kyawu amma fa na ɗan maciji. Kan mahaifiyarta ta yau bayan ta yi fakin ta ce, "Mama, me yake faruwa ne? Me yasa kike kuka?" Ta tambaya cikin damuwa saboda bata san me ke faruwa ba. "Bestie, Mahasin, Mahasin ne bestie." Abinda Hujera ke iya faɗa kenan, da sauri ta katse ta ta yi cikin gida da gudu.
A tsaye ta same shi cak kamar bishiya, hawaye na biyo fuskarsa. Riƙe shi ta fara yi ta baya. Cikin muryarta mai sanyi ta ce, "Me yake faruwa da kai ne?" Ya ce mata, "Fatini." Baki ta buɗe da hanci ta maimaita, "Fatini, yau Asabar me ya kawo ta?" "Ni ma ban sani ba, a zahiri ta zo min. Bestie, wallahi ina son ta." Ai bai ƙara magana ba, ta yi saurin haɗe bakinsa da nata. Ya ture ta ta yi baya warwas. Ta tsare shi da manyan idanuwanta, ya juya mata baya ya ce, "Ba za ki gane ba bestie. Masifar so zafi ne da ita sosai." Ya ƙarashe maganar tasa cikin kuka. Tasowa ta yi ta ce, "I'm sorry, na san raɗaɗin zafin so a kanka bro, ina tare da abin da kake so." Tana shafar wayansa take maganar, sai dai kash, jijiyoyi masu aika saƙon daɗi ba su aika masa. Ashna kuwa zaune take akan sallaya tana addu'a cikin kuka. Jadwal na daga gefe ya rasa me ke masa daɗi. Ta daɗe sannan ta tashi ta ninke sallayar, ta juyo suka haɗa ido da Jadwal, ta sa hannu ta share ƙwalla tare da cewa, "Sannu da zuwa," tana murmushi. Sun koyar da kansa yayi ƙasa, ta durƙusa ta riƙo yatsunsa ta ce, "Lafiya kuwa?" Ɗagowa yayi, idanuwansa na zubar da ƙwalla ya ce, "Ashna, kin canja." Zaro ido ta yi, idonta cikin nasa ta ce, "Na canja kuma?" Ice, "Sosai. Ashna, kina ɓoye min damuwarki, wani lokacin sai dai na same ki kina kuka, ban san dalili ba." Hannu ta kai ta share masa hawayensa ta ce, "Wallahi yaya, bana ɓoye maka komai." Jawo ta yi jikinsa ya ce, "To me yasa kike kuka yanzu?" Shiru ta ɗanyi ta ce, "Rashin uwa." Sakinta yayi da sauri ya ce, "Kina da wata uwar ne bayan ni, Ashna?" "Muna da ita yaya Jadwal," ta bashi amsa. "Wace ce?" "Mamanmu da muka zauna a cikin ta wata 9, wani hali take ciki? Ta mutu ne ko bata mutu ba? Wani hali take ciki in ta mutu? Idan bata mutu ba ma, wani hali take ciki? Wace irin gudunmawa muka bata a cikin rayuwarmu?" Hawaye ji sun wanke masa domin duk irin ta'addancin da Banuja ta yi yana son ta a haka. Ya ɗaga hannu sama ya ce, "Ya Rabbi, mahaifiyarmu ta kasance mai raunin imani da tsoronka, wanda ba yin ta ba ne, ƙaddara ce daga gare ka. Ya Rabbi, muna roƙonka, idan mahaifiyarmu ta rasu ka kai haske kabarinta. Ya Rabbi, idan tana raye ka wanzar da lafiya da salama a jikinta, ka shiryar da ita bisa tafarki madaidaici. Shirya na daga gare ka, haka ɓata na daga gare ka. Kai ne ka tsara rayuwar kowa. Allah ka yafe wa maman Asiyar, mun yi tawassuli laifukanta masu girma ne. Ya Rabbi, ka ji kan gwaggon mu Zahida, ka kai rahama kabarin ɗan uwan mu Asiyar. Mun sani Ubangijinmu kana jin kukan mu dare da rana. Allah ka kawo mana sassauci. Mun yi tawakkali da irin rayuwar da ka tsara mana. Mun yi tawassuli da irin rayuwar da ka tsara mana." Ashna cikin kuka ta amsa da amin ya Rabbi. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan labari mai suna Rayuwar Banuja. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari.